Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, a kowane ƙarshe wata muka yi bayani akan yadda wata yake tafiya. A ranar Laraba mai zuwan nan, wato 29 ga watan 6, shekara ta 1222, shine daidai da 29 ga watan Zulqa'ada, ranar da za a nemi watan Zulhijja. Kamar yadda aka sani, an samu abin da ake kira a al-iqtiran, wato haifuwan jinjirin wata a daren Laraban, wato ƙarfe 3 da minti 52 na dare AM kenan, kafin wayewan gari Laraba, 3 da minti 52 agogon Najeriya, wanda shine 2 da minti 52 agogon GMT. Shine watan Zulqa'ada ya ƙare, aka samu wato haihuwan jinjiri wata na Zulhijja. A shi watan Zulqa'ada ɗin ya samu kwana 29 da awa 15 da mintuna 21 da sekon 57 daidai ya ƙare, aka samu haihuwan jinjiri wata a daren Laraba kenan, kafin wayewan gari ƙarfe 3. Kuma ga wanda zai nemi wata, wato ya tabbata ya ga inda rana ta faɗi, domin sama da inda rana ya faɗi a nan ne watan zai fito. A Abuja rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 53, sa'an nan kuma watan zai faɗi ƙarfe wato 7 da minti 24. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 31 a Abuja. Lokacin faɗuwar rana a Abuja tun daga haihuwar wata ya samu awa 15 da minti 1. A Kano rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 54, watan kuma zai faɗi 7 da minti 26. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Kano na minti 32. A lokacin faɗuwar rana a Kano, watan yana da awa 15 da minti 2 daidai. Idan mutum yana Lagos, rana za ta faɗi a Lagos ƙarfe 7 da minti 5, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti wato 20 da 36 a Lagos kenan. Lokacin faɗuwar rana a Lagos, watan yana da wato zai kasance a sama na minti 31. Lokacin faɗuwar rana wata yana da awa 15 da minti 13. A Maiduguri rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 36, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 7. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana minti 31. Lokacin faɗuwar rana a Maiduguri, watan yana da awa 14 da minti 55. A Fatakol rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 47, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 17. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 30 daidai. A lokacin faɗuwar rana a Fatakol, watan yana da awa 14 da minti 55. A Sokoto rana za ta faɗi ƙarfe 7 da minti 9, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 42. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 33. A lokacin faɗuwar rana a Sokoto, watan ya samu awa 15 da minti 17 tun daga haifuwansa. Wannan shine abin da zai faru a ranar Laraba kenan. Washe gari ranar Alhamis, Abuja rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 53, watan kuma zai faɗi ƙarfe 8 da minti 13. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 1 da minti 20. A lokacin faɗuwar rana a Abuja a ranar Alhamis kenan, watan yana da awa 39 da minti 1 daidai. Saboda haka ga wanda zai nemi wata, ya tabbata ya ga inda rana ya faɗi, sama da inda rana ya faɗi za a nemi wata. Kuma musamman a ranar Alhamis, ran Laraba zai yi wahala a ga wata saboda yanayin ruwa da kuma yanayin wato age ɗin na shi watan lokacin da aka same shi, da yanayin yadda yake da ɗan ƙarami wanda zai yi wahala a gan shi da ido kururu. Amma a ranar Alhamis watan zai fito a sama wato da haske idan babu hadari, babu hazo. Sa'an nan kuma za a kalli watan yana kallon sama, a saman inda ranar ya faɗi zai kasance har ƙarfe 8 da minti 13, har bayan isha'i. Zai samu kusan awa wato 1 da minti 20 kafin ya faɗi a washe gari, saboda lokaci ya samu awa 39 da kusan minti 1. Wannan shine bayanan da muke da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.